Shan ruwa a lokacin da ya dace kan iya taimakawa wajen tsawaita rayuwar mutum. Ruwa na taka muhimmiyar rawa wajen kare mutum daga kamuwa daga manya da ƙananan cututtuka. Mafi akasarin al'umma sun san amfanin ruwa ga lafiya, muhalli da kuma tattalin arziki. Shan ruwa a lokacin da ya dace shine mutum ya sha ruwa a lokacin da yake jin ƙishi ko kuma wasu lokuta da aka ware. Wani bincike da Waraka Media Concept Development Hub ta yi ya gano wasu muhimman lokuta da masana suka ware domin a rinƙa shan ruwa. Na ɗaya, shan ruwa da safe. Masana sun ba da shawarar a ringa shan ruwa aƙalla kofi ɗaya da zarar an tashi daga barci kan a fara habzi da komai a baki. Shan ruwa a wannan lokaci yakan taimakawa sassan jikin ɗan adam su fara aiki nan take cikin kuzari da inganci bayan hutu da suka yi a lokacin da muke barci. Gaɓoɓin su ne irin su zuciya, ƙwaƙwalwa, ƙoda, hanta da dai sauransu. Na biyu kuwa shine shan ruwa kafin a ci abinci. Masana sun ba da shawarar a ringa shan ruwa aƙalla kofi ɗaya kafin a ci abinci. Wannan kan taimaka ƙwarai wajen narkar da abincin da za mu ci, kuma yakan taimaka wajen samar da sinadarin da muke buƙata a cikin jikinmu. Sannan kuma yakan taimaka da zarar mun je yin bahaya, mu yi bahayan ba tare da wasu wahalhalu ba. Shan ruwa kafin shiga wanka. Wani bincike da masana suka yi ya bayyana cewa shan ruwa kofi ɗaya kafin mutum ya shiga wanka yakan taimaka wajen saukar mana da hawan jini ko kuma zafin da jininmu ya yi, wanda aka fi sani da high blood pressure. Na huɗu, shan ruwa lokacin kwanciya. Ana buƙatar mutum ya sha ruwa aƙalla kofi ɗaya kafin ya kwanta. Hakan yakan taimaka wa jikinmu wajen kaucewa daga kamuwa da cutar shanyewar ɓarin jiki wato stroke da kuma cutar bugawar zuciya farar ɗaya wato heart attack. Na biyar, shan ruwa a lokacin rashin lafiya irin su ciwon kai ko zazzaɓi. Ana buƙatar mutum ya sha ruwa lokacin da yake jin tsananin ciwon kai ko kuma ya fara jin alamun mashashshara wato zazzaɓi. Wannan yana taimakawa lafiyar jikin mutum ya samu sauƙi na matakin taimakon gaggawa kafin ya kai ga zuwa asibiti. Akwai ƙarin wasu lokuta na musamman da ake buƙatar mutane su yawaita shan ruwa. Lokutan kwa su ne: Na ɗaya, lokacin da mutum yake jin yunwa. Na biyu, lokacin da mutum yake zufa ko kuma yake fitar da gumi. Na uku, ko kuma lokacin da mutum zai fara motsa jiki wato atisayi da kuma bayan ya gama atisaye. Na huɗu, ko kuma lokacin da mutum yake cikin jirgin sama. Na biyar, ko idan ana yi wa mutum tausa wato massage. Na shida, a lokacin da mutum yake son rage ƙiba, ruwa kan taka muhimmiyar rawa a wannan lokaci. Na bakwai, a lokacin da mata za su fara jinin al'ada. Dukkanin waɗannan lokuta ne da ya kamata mutane su dinga shan ruwa. Za ku iya bayyana mana lokacin da kuke shan ruwa domin ƙara lafiyar jikinku. Ni ne Abdulrahman Imam daga nan Waraka Media Concept Development Hub.